Wannan magana daidai ne ka ce tsakanin wasu mutane waɗanda suke wato 'ya'ya ne na ECOWAS, wato abin da kuke kira da Turanci members na ECOWAS, da kuma Jamhuriyar Nijar da arewacin Najeriya. In ka faɗa ka, wato ka kama hanya, wato tsakanin, a yi mun gafara, tsakanin ƙasar Faransa da wasu 'ya'ya daga cikin membobin ECOWAS, tsakaninsu ne da Jamhuriyar Nijar ko ƙasar Jamhuriyar Nijar da kuma arewacin Najeriya. Wannan shine gaskiyar abin da yake faruwa, kuma zai bayyana fili, za ku gan shi. Inda Allah ya raya ku da rai za ku gani. Ba magana ce ta ECOWAS tana da wata matsala tsakaninta da wannan juyin mulki da aka yi a Nijar bana. Daman can kuma, tunda kun ce ku masu bina ne, za ku tuna babu daɗewa na ce wannan abu wasan kwaikwayo ne. To maganar shine tsakanin ƙasar Faransa, ainihin duk abin da ake kaiwa a kawo, wato lamarin ƙasar Faransa shine maganar ƙwaya ɗaya. Ƙasar Faransa na Allah Allah ta dirawa ƙasar Nijar ko da me ko da menene. To sai kuma tsare-tsarenta, tunda watakila tana da tsari mai mataki na ɗaya da na biyu da na uku, duka suka ruguje, wanda matakai ne da ta tattara su a cikin wannan tsari, wato juyin mulki. To Ubangiji kuma sai ubangijinsa sai dukkan abubuwan suka rushe. Saboda haka yanzu matsalar sai ta dawo tsakanin su waɗannan sojojin ƙasar Nijar baki ɗaya, sai arewacin Najeriya, sai kuma ita ƙasar Nijar ɗin kanta da ƙasar Faransa da ke amfani da wasu daga waɗanda suke ake kira 'ya'ya ne na ita ECOWAS. Wannan shi hakikanin a fuskar da ya wajaba mu dubi lamarin, tun da lamarin haka yake. Da farko, kamar yadda na faɗa, tun da kusan tattaunawar baki ɗaya na ga mutum ɗaya ne kawai wanda yake wato ba malami ba kamar shi Malam Muhammadu, tunda na ga dukkanin maluma ne amma a nan ɗin aiko duka yawa. To ya kamata na yi magana da harshe na jami'a. Da farkon fari abin da ya kamata mu duba shine ita kanta ECOWAS, mecece ita? ECOWAS gamayya ce kamar sauran gamayyu na ƙasashe na duniya daban-daban. Muna da Majalisar Ɗinkin Duniya, wadda ita ce ake ɗauka a matsayin wato me ake cewa lema, wacce ta tattare dukkanin duniya dangane da waɗanda suka yadda su shige ta a matsayin 'ya'yanta. To sannan kuma kowane ɓangare na duniya, tunda muna da ɓangarori biyar ko shida, muna da Afirka, muna da Asiya, muna da Amerika, gashi nan dai kamar yadda aka sani. To su kansu kowane ƙasashe, kawai mu takaita shi mu ɗauko ƙasar Afirka, tana da gamayya wacce ta yi wa suna AU kamar yadda kuka sani, bayan ta daɗe da zama a matsayin OAU, yanzu ta zama AU. To kun ga bayan Majalisar Ɗinkin Duniya a matsayin babban lema, sai aka kuma samu babban lema ta Afirka wadda ake kira AU ɗin. To a cikin Afirkan har yau sai ƙasashe suka kasa kawunan su kashe kamar huɗu. Aka samu gabacin Afirka, aka sami yammaci, aka samu kudanci, aka samu arewaci.
To kowanne kuma daga cikin waɗannan yankuna su ma suna da tasu gamayya wacce ta shafi iyakacin ƙasashensu na waɗannan nahiyoyi ko da aka ayyana da sunan wannan nahiya. To ECOWAS ɗin ita ce gamayya wacce take ta yammacin ƙasashe yammacin Afirka, za a iya cewa kamar guda 15 misali. To aikin ita gamayyar AU, wadda take babban lema ta Afirka baki ɗaya, shine kuma irin aikin da ECOWAS take yi a sauran waɗannan ƙasashe na yammacin Afirka? A'a. So daga nan ne za mu fara yin maganar cewa ma akwai wani abu AU, amin, akwai wani abu ECOWAS. Kuma ita ECOWAS nan, kalmomin nan ma da take faɗa da irin zaman nan da take yi da magana cewa za ta duba abin da ya shafi wannan juyin mulki na wato na ƙasar Nijar, daga nan ne za mu gane daidai ne ko ba daidai ne, tana ma da halaccin hakan ko ba ta da halaccin hakan. To kafin mai nisa, sai a yi mun gafara. Na farko, kwakwalwar ta ba ta da kyakkyawar hadda. Abinda kuma nake so na faɗa, in bai shekara 19 ba, to zai shekara 18 da karanta shi. Sai dai galibi in na bibiya abubuwa waɗanda suke muhimmai, waɗanda bukatunsu zai iya tasowa kowane lokaci, to nakan yi ƙoƙari na gana ajiye su a ma'ajiya, wato a cikin zuciyata. Don wannan in an samu kuskure ko na kasa, sai a mun gafara a matsayina na ɗan adam. Kuma ban taɓa samun wani bugiri da aka yi min wannan tambaya da zan yi amfani da waɗannan kalmomi bari a ce ina yawan maimaita su inda haddasu za ta zauna. Kawai dai abin da nake so shine mutuna a menene ita kanta ECOWAS din a matsayi na duniya. Idan muna so ma mu shiga cikin wannan cece kuce, akwai halaccin shiga cikin wannan cece kuce ko babu? To in daga nan ne za mu duba menene ita kanta ECOWAS din. Wannan shine mataki na farko. To kamar yadda na faɗa, lamari ne mai tsawo, na jima tsakanina da karanta wannan magana. Ina so ne, tunda a matsayi na jami'a nake, in ce ku koma in ma dai shafi na 109 ko na 119, zamanin yau shekara 18 ko 19 na manta, amma na san maganan nan da zan faɗa tana cikin shafi in ma na 109 ko 119. Na tabbatar ba za a samu kuskure ba, amma dai na san bai kai da 20 ba, in ma da 19, in ma da 9, na littafin Imperialism and Dependency, Imperialism and Dependency na Daniel Effiong. A wannan shafi yake bayanin yadda aka samar da gamayyar ECOWAS. Wato an zartar da samuwarta ranar 28 ga watan Mayu na shekara ta 1975, kamar yadda yake bayani. Bayan an sa hannu, ƙasashe 15 sun tabbatar da tabbatuwarta, sai sakataren gwamnatin tarayya na Najeriya na wannan lokaci, AA Aida, ya yi wa duniya bayani mai tsaho menene ECOWAS, menene aikinta. To abin da yake ECOWAS nan da aikinta nan ne shine hurumin da za mu gane iyakar abin da AA Aida ya faɗa, kuma shine na yi imani har yanzu a rubuta a cikin dukkanin wani kundi na ECOWAS wanda ke ɗauke da bayanin ayyukanta da iyakar hurumin da take da shi. AA Aida ya ce ECOWAS was set up to foster the ideal of collective self-sufficiency for its member states. It is a trading union It is also meant to create a single large trading bloc through economic cooperation. Na tabbata haka magana take. Idan akwai kuskure, bai taka kara ya karya ba, kuma na cancanci afuwa kamar yadda na roƙa. Bloc ɗin nan, don kar ku zama confused, yana magana block BLOC ba block ba, block BLOC, wato na gamayya, na ƙungiya, na haɗaka, saboda yauwa synonymous na abin nan ɗin. To wannan shine kaga ya ce ECOWAS was set up to foster the ideal of collective self-sufficiency for its member states. An samar da ita ne kawai don ta samar wa 'ya'yanta, ma'ana membobinta, hanyoyin da za su iya tsayawa da ƙafafuwansu, yadda za su iya tsayawa da ƙafafuwansu. Daga nan magana ta ƙare. Ita it is, I mean, as a trading union kai, yaya za su tsaya da kafar tasu? Ta hanyar sojoji, ta hanyar sojojin sama, sojojin ƙasa, sojojin ruwa, ta hanyar aikin gona, ta hanyar ilimin kimiyya, ta hanyar ilimin lafiya. Sai suka ware, sai suka ce as a trading union, ECOWAS trading union ce kawai, wato gamayya ce ta siye da siyarwa, ta siye da siyarwa. It is also meant to create a single large trading bloc through economic cooperation. Sannan gamayya ce wadda aka samar da ita don ta samar da gagga, wato ƙaƙƙarfa kuma faffaɗan hanyoyin shiga, wato samun kuɗaɗen shiga ta hanyar gamin kai, wato waɗannan ƙasashe 12 su 15 su haɗa kai su dinga cuɗanya juna, suna taimakon juna ta hanyar da za su dinga samun wato abin da ake kira kyautata tattalin arzikinsu. Na fata kun ji, ku je ku duba kamar yadda na faɗa, Imperialism and Dependency na Daniel Effiong, shafi 109 ko da 19. Zamani lokaci ya yi nisa, kai tsaye ba zan yi tuna ba, amma na tabbatar ɗaya daga cikin waɗannan shafukan ne. Amma na ma fi ƙarfafa cewa a shafi na 109 yake, na fi ƙarfafa haka. To mu je cikin magana kawai. Don zuran ku ya daɗe, idan kuka duba, muka dubi wannan, ita ECOWAS ga dalilin kafa ta, ga rana mun faɗa, kuma na yi imani yanzu da za a mutum zai je ya duba inda za a iya samun kundayenta a buɗa, inda AA da ɗinnan sakataren gwamnatin tarayya na Najeriya na wannan lokaci ya faɗa cewa ga dan dalilin da aka samar da ita. To insha Allahu na tabbata yanzu duk kundayenta an duba, wannan magana ba za ta ɓoye ba, tunda a ranar abin da yake karantawa daga kundin ECOWAS ɗin ya karanto. To ranku ya daɗe, a nan ashe ECOWAS har tana da wata dama ta yi wani abin da yake iya huruminta. Abin da yake huruminta kawai shine gamayya ce da aka haɗa ƙasashen yammacin Afirka za su yi cuɗanyi juna wurin abin da ya shafi siye da siyarwa. Iyakar abin da aka samar da ita dansa kenan. To saboda haka yanzu wannan magana da ake yi, wacce baki ɗaya lamarin wato ta shafi lamarin mulkin ƙasa, to menene hurumin ECOWAS ana? Shi yasa wani lokaci sai ku yi min gafara, ku yi min gafara, ku yi min gafara. Amma wallahi wani lokaci sai yana ganin kamar shi boko wani lokaci kamar sakaran abu ne, saboda sai ya dinga wato wani abin da aka ɗora shi aka ce ƙa'ida ne, Sai ya hana mutum ya yi, wato sai ya zauna shi dole sai akan wannan ƙa'ida zai zauna. Kaga ya saba abin da wane ne mai magana Plato yake faɗa, yake cewa shi mutumin da yake, wato ya ce a religious person, mutumin da yake religious person baya yin wani abu sai abin da aka ce masa ya yi, ko da abin da aka ce ya yin nan ba shi ne daidai ba, amma tun da dai haka addini ya ce, wato haka religion ya ce, to shi haka zai yi. Ya ce amma spiritual person, kaga ya raba spiritual mutum daban, religious daban. Ya ce shi ko spiritual person yana yin abin da ilimi ya ce a yi ne, ko da ya saba wa abin da aka ce ya yi a addinance. So da shi spiritual person ilimin addini yake ɗauka yake aiki da shi, ba maganar addini ba. Abin da yake rubuce addini ya rubuta, shi abin da yake aiki da shi, ba abin da aka ce masa ya yi ba. Shi ko religious person, wanda yake mai addini, abin da yake amfani da shi abin da aka gaya masa aka ce shi ne, ba ko da ya saba abin da yake rubuce. To ala halin galibi haka lamarin boko yake, yakan saba wa, wato sai ya wato wata ka'ida sai ta hana ka yanci gaba ɗaya, kwakwalwar ya zamto an rufe ta, an haramta maka yancin tunani da za ka numfasa ka iya gano wani abin da ya ɓuya. Yanzu dai kamar wannan, duk duniya ta shiga surutu, ECOWAS bai kamata ki yi amfani da ƙarfi ba, bai kamata ki shiga ba, ba daidai ba ne, amfani da lalama shine yafi. To abu na farko shine ita kanta ma ECOWAS ɗin tana da hurumin ta yi maganar da take yi? Menene ya haɗa ta da maganar al'amarin da ya shafi mulkin ƙasa? Na farko kenan, me ma ya haɗa ta da shi, tun da gadon abin da aka samar da shi da ita kenan? A nan idan ECOWAS na da wani hurumi da ya shafi wannan maganar juyin mulki, shine aikin ta ƙwaya biyu ne kacal, ba zai taɓa zama uku ba. Na farko, tunda inda aka yi juyin mulkin nan ɓangare ne nata, to in aka haɗa gamayyar sai a ce ta zama uwa. To kaga Nijar a nan ta zama ya kenan. To abu na farko da za ta iya yi shine yadda za ta duba ta ga wannan juyin mulkin bai zama ya rikita ƙasar ɗaya daga 'ya'yanta ba, bai rikita ya kawo rashin zaman lafiya ba. Wannan huruminta ne, tunda 'yarsu ce, bai kamata su bari wani abu ya rikita zaman lafiyanta ba. Abu na farko kenan. Saboda haka in suka duba wannan, za su iya amfani da cewa su gamayya ne, su shawarci wa ɗaya daga uwarsu nan cewa ya fi kyau a yi al'amura ta hanyar lalama don a samu a zauna lafiya, kar ku bari lamari ya lalace. Na farko kenan. Saboda haka wannan kaga magana ce ta shawara, magana ce ta shawara kurum, ba magana ce ta suna da wani hurumi sama da wannan ba. Zan zo da bayanin abin da nake nufi. Maganar ita ce, shin ECOWAS tana ma da hurumin shiga lamarin da ya shafi juyin mulki ko lamarin da ya shafi lamarin gudanar da mulkin ƙasa daga cikin ɗaya daga cikin 'ya'yan na ɗaya daga cikin 'ya'yanta? Maganar ita ce ba ta da shi. Kamar yadda na faɗa, abubuwa guda biyu kawai take da huruminsu. Da yake cewa tun da ciwo ne, jiki ne ƙwaya ɗaya, to duk inda aka samu wani ciwo daga ciki, duk wani abu da ya faru daga cikin ɗaya daga ƙasashen da suke 'ya'yanta, to kaga za a iya cewa ciwo ya same ta. To ƙoƙarin a maganta, wato a samu wannan wuri a yi mikin, a wanke shi, a sanya magani, a yi masa filasta, shine abin da za ta yi ta hanyar wato abota, cewa a yi ƙoƙari kar lamarin nan ya zo ya zamto ya dagula ƙasar. Za ta ba da shawara ɗaya, za ta ba da shawara biyu, za ta ba da shawara uku. Me yasa?
Matsayinta iyakar shawara ne, saboda babu wata gamayya ko ta Majalisar Ɗinkin Duniya ko ta EU, African, I mean EU, European Union, ko mu tamu AU, African Union, ko ita ECOWAS, babu wani ɗaya, babu wata ƙasa da za ta shiga ɗaya daga cikin waɗannan gamayyu. Wannan shigar a ce ya halattawa, ya halatta shikenan, daga ta shiga wannan gamayyar shikenan ta zama baiwa ta wannan gamayyar, ba ta isa ta yi wani abu ba sai abin da wannan gamayyar ta ce. Ita ta zama mutanen ƙasar bayin wannan gamayya ne, arzikin ƙasar bayin wannan gamayya ne, mulkin ƙasar bayin wannan gamayyar ne, masu mulkin ƙasar bayin wannan gamayyar ne. Babu wannan gamayyar, memba ne kawai. Kamar yanzu in ka ce ba ka bukatan zama memba na Majalisar Ɗinkin Duniya, daman ganin dama ne. Haka duk wasu treaties da suke ƙarƙashin Majalisar Ɗinkin Duniya da mutum ya sa ƙasa ta sa hannu ta ce ta yarda a yi kaza ɗin nan, to babu wani idan da duk wani shugabanci na ƙasar ya zo ya ce za a janye, ba a buƙatar wannan, shikenan ƙasa za ta sa hannu za ta fita bisa sharaɗin da aka yi na shiga, za a bi wannan sharaɗi a fita. To haka yau Nijar in ta ce ba ta AU, ba ta ECOWAS, babu wanda zai ce dole sai ta yi, saboda yanzu a duniya akwai ƙasashen 'yan baromo wanda ba sa cikin Majalisar Ɗinkin Duniya. Saboda haka ba wani abu da yake tilas dole sai ka zama kai memba ne na AU, wato African Union, babu shi. Illa iyaka dai mutum ba zai so ya zama bare ba, saboda akwai alfanoni iri-iri da ko mutum zai duba ya ga ba alfanu ya fita, ba wani abu. To wannan shine dalilin da yasa ita ECOWAS ba ta da wani hurumi sama da ba da shawara. To idan ta ba da shawara ɗaya ba ɗauka ba, kuma ba da shawarar nan ya za a yi shi? Za a samu zaɓaɓɓun masu mutunci cikin shugabannin ƙasashen ita ECOWAS ɗin ne. Masu mutunci za a zaɓa, masu hankali, masu kima, masu kyakkyawan tarihi. Abin da sa nake faɗan wannan, ba za a ɗau mutane irin su Idris Deby ba, tunda a ƙasar su babu dimokuraɗiyya. To amma abin mamaki, Idris Deby ya mutu, wai sai aka ɗauki ɗansa shi Muhammadu Idris Deby. Shi ne fa mutum na farko da ECOWAS ta tura Nijar wai don ya kawo ya sulhu tsakanin sojojin da suka yi mulki, suka yi juyin mulki, da wanda aka yi juyin mulki. Me yasa na kawo misali da Idris Deby? Amin, shi Muhammadu dan Idris Deby shine na farko dai har yanzu shi soja ne, har yanzu shi shugaban mulkin soja ne. Sannan uwa uba mutum ne wanda akwai shaidu ba ɗaya ba, ba biyu ba, ba uku ba, ba 10 ba, da cewa shi ya ɗauki bindiga da hannunsa ya kashe ubansa bisa tsari na yarjejeniya tsakaninsa da Faransa. Muhammadu Idris Deby nan shi ya kashe ubansa da hannunsa saboda a mai da mulki hannunsa, ya yadda ya haka. Shi ya kashe ubansa, kuma har yau shugaban mulkin soja ne. Amma saboda rashin mutunci shi aka tura wai ya je ya dawo da dimokuraɗiyya a wata ƙasa. To kaga magana shine za a ɗau mutane ne masu mutunci. Kaga ba za a ɗauki irin zuriyar Eyadema wanda suke Togo ba, saboda ba dimokuraɗiyya suke ba, juyin mulki ubansu ya yi, ƙarfa ƙarfa izan mulki, kuma duk sanda aka zo zaɓe ba zaɓe ake ba, da ƙarfin tsiya yake cewa ya ci zaɓe. Haka shi ma wannan ɗan nasa. Kaga ba irin waɗannan ba. Ba za ka ɗauko mutane kuma irin su Bola Ahmed Tinubu. Dalili, saboda ita ECOWAS in tana da hankali babu yadda za a yi Bola Ahmed Tinubu ma ya shiga cikin wannan magana, ko ba abin da yake halattawa ya zama shugaban ECOWAS a daidai wannan gabar idan magana ake yi akan dokoki. Me yasa bai cancanta ba? Saboda in dai tana kiyaye doka, to ta san abin da yake sama da kowa a ƙasa shine wato shari'a. Shari'a ita take sama da kowa a kowace ƙasa. To lamarin zaɓensa yana hannun kotu.
Har yau kotu bata ce shugaba ba ne ko ba shugaba ba ne. Idan akwai mutuntawa, tunda an zaɓe shi an kai ƙara, idan ECOWAS tana bin doka, za ta jira ta mutunta kotunan Najeriya, ta jira ta ji abin da kotu za ta faɗa cewa ta halatta masa ko bata halatta masa shugabancin ƙasa ba. Idan ma aka gama, ita wannan kotu ta farko ta ce ta soke zaɓen, ya zamto shi yana ganin zai ɗaukaka ƙara, sai a yi haƙuri a ji sama, ita kotu ta sama me za ta ce, ko kuma kotun ta tabbatar masa, wanda suka kai shigar da ƙara kuma su ce ba su yadda ba, sun ɗaga ƙara. Dole ECOWAS ta jira ta ji mai kotu ta gaba za ta faɗa, har sai an kai kotun ƙoli an ji hukuncin da ta yi, ta ce Bola Ahmad Tinubu shugaban Najeriya ne. Daga wannan lokaci ne ya halatta a bashi shugabancin ECOWAS saboda girmama dokar ƙasar Najeriya. To wai gaggawan me suka yi? Mutumin da bai tabbata shugaban ƙasa ba ne a dokar ƙasa aka ba shi shugabancin nan. Na biyu kuma, an danka masa shugabancin ECOWAS lokacin da gwamnatinsa ba gwamnati ba ce, ta ɓangarori guda biyu: ta ɓangaren har yanzu ana shari'a, da kuma ɓangaren da babu minista ko ɗaya a cikin gwamnatin, babu kaza, babu kaza, daga shi sai mataimakinsa. Yaƙin da akwai ƙasashen da suka zama suna nan gine da kowane abin da ake nema, aka ɗauka shi aka ba shi. Gaggawan me aka yi ne aka ba Bola Ahmed Tinubu wannan? Akwai maganganu da yawa a nan ɗin, kar mu ɓata lokaci, mu je maganar halacci ko rashin halaccin ECOWAS. Yanzu dai mun duba wannan, mun ga dai ta ko'ina babu wani abin da yake halattawa ECOWAS ta zamto ta shiga cikin lamarin juyin mulkin Nijar, saboda ita gamayya ce da aka samar da ita kawai ta shafi harkokin kasuwanci ne tsakanin ƙasashen Afirka guda 12, babu abin da ya haɗa ta da sha'anin mulki. Ɗaya kenan. Na biyu kuma, babu wata ƙasa da take zama memba a wata haɗaka da ta zamto don ta zama memba ya zamto ta zama baiwar wannan haɗakar, sai abin da wannan haɗaka take cewa ta ce za ta yi sannan ta yi. Nijar ƙasa ce mai zaman kanta. Babu wani mutum a wajen Nijar da yake da iko da Nijar sai Nijar, sai 'yan Nijar. Babu shi mutum ɗaya a duniya, duk duniya ba wanda yake da wani iko a cikin Nijar banda 'yan Nijar. Saboda babu wanda ya isa ya halatta musu abin da suka haramta wa kansu ko ya haramta musu abin da suka halatta wa kansu. Abin da nake nufi, yau da Nijar za su ce su tsarin mulkin sojoji shi suka zaɓa, ya fi musu alkhairi, suka yi ƙuri'a suka ce wannan sunan wannan mulkin sojan demokradiyya, saboda shi suka zaɓa, ba wani a waje da ya isa ya ce musu ba za su yi haka ba, saboda akwai ƙasashen da suka zaɓa hakan aka ƙyale su. Akwai ƙasashen da suka zaɓi 'yan mulki, wato mulkin mallaka, sarakuna, ba ma zaɓa suka yi ba, 'yan mulkin mallakan sarakunan ne da ƙarfin tsiya suke mallakar ƙasashen su. Ga Saudiya nan, ga Kuwait nan, ga Bahrain nan, ga ƙasashe nan, da ƙarfin tsiya suke mulkar ƙasar, sarakuna ne, ba zaɓen su ake ba, aka halatta musu wannan. Saboda babu wani a duniya da ya isa ya haramta wa Nijar in ta ce tsarin mulkin soja take so. Kai, ba wannan ba, idan Nijar yau ta ce ita ba ta buƙatar ma ɗan adam ya mallake ta, ita kare take so ya zo ya zama shugaban ƙasarta, babu wani mutum a duniya wanda ya isa ya ce Nijar baki isa kare ya zama shugaban ƙasar ki ba. Ba wanda ya isa. Abin da duniya kawai za ta yi shine, ok, ashe kare na iya zama shugaban ƙasa, to bari mu zura ido mu ga inda ƙarshen fim ɗin zai zama. Iyakar ta kenan. Don me? Don kai ne ka ce a tsarin Majalisar Ɗinkin Duniya ka fito da wata doka cewa duk mutumin da ya ce kare Allahnsa ne, a halatta masa Allahnsa ne, yana da iko duk duniya kowa. A tsarinka na yancin ɗan adam ka ce duk wanda ya zaɓi kare, ya ce kare shi ne Allahnsa, to dole a girmama masa Allahnsa, kuma ba ya zai yiwu a soki Allahnsa ba. Kai ka halatta wannan. To ashe ƙarya kake yi in dai Kare za a iya allantar da shi, ka halatta wannan, to ina kuma ga ƙasa ta ce shugabanta ne na ƙasa? Kaga dai ai shugabancin ƙasa ne kawai. In dai ka halatta kare zai iya zama Allah abota masa, to al'umma kuma ta zaɓi kare ya zama shugaban ƙasanta, ƙarya kake ka ce bata isa ba. Ƙarya kake tunda kai ka rubuta a matsayin 'yanci ko haƙƙin da ɗan adam yake da shi. To, za mu tafi da gudu tun da kundin ina da bako yana zuwa, mu samu mu sallama kafin ya zo. To, a gurguje dai, bayan Allah, kun ga na farko dai ECOWAS ba ta da kowane irin iko, ba ta da kowane irin haƙƙi, ba ta da kowane irin 'yanci, ba ta da kowane irin hurumi ta shiga irin wannan maganar ta maganar juyin mulki. Ba ta da shi a tsarin abin da ya kafa ta da kuma tsarin ayyukanta. To menene ya kai ECOWAS? Wato wannan wanda yake da wannan hurumin, abin da ECOWAS da take AU, African Union, ita kaɗai take da hurumi. Ita kuma ba ta da hurumin barazana da soja, ba ta da wannan, saboda Nijar ba bai wata bace. Abin da AU za ta iya yi ita ma a matsayin uwa shine yin duk abin da za ta yi. Abu ɗaya da na manta ban gaya muku ba, ita ECOWAS za ta iya shine, na ce muku abu biyu ne, na faɗi ɗaya. To abu na farko ɗin, kamar yadda na faɗa, ta bi lalama, ta yi ƙoƙari al'amari kai ya rikice a Nijar saboda 'yar uwa ce. To in suka yi aka ƙi ya ci tura, to suna da haƙƙi, suna da 'yancin su sa wa Nijar takunkumin da ya shafi siye da sayarwa na waje tsakaninta da wata ƙasa daga cikin ƙasashen da suke cikin ECOWAS. Iyakarta kenan, iyakarta kenan. Ba ta da wani hurumi banda sanya takunkumi in abu ya ƙure, duk hanyoyi an bi sun ƙure. To ba ta da wani hurumi ban sama da ta hana duk ƙasashen ECOWAS mu'amalar siye da siyarwa da Nijar. Iyakarta kenan. Ba ta da hurumin ta hana Nijar a cikin gidanta ta yi abin da take so na ciniki. Ba ta isa ta hana Nijar harkokin cinikinta da wata ƙasa da ba ta cikin ECOWAS ba. Ba ta isa ba a tsari, ba ta isa ba, ba ta isa ba, ba ta isa ba. Iyakar inda take da iko shine ƙasashen ECOWAS kar ku yi mu'amalar arziki da Nijar, shi kenan, iyakar ta kenan. Saboda yana nan a cikin dokokinsu, in aka sami irin wannan za a juya, za a azabtar da ƙasa da irin wannan, an sa hannu. To wannan akwai hurumi 100%. To waɗannan su ne guda biyu. To in zan yi ta bayanin nan suna da yawa, ina son tsallaka tunda ina da bako yana zuwa, yanke wannan magana. Ranku ya daɗe.